Assalamu alaikum. Barkanku da dawowa channel ɗinmu ta Rising Techies, kuma a cikin ajinmu na Python Programming. A videos ɗinmu na baya mun yi gabatarwa zuwa ga Python programming, menene Python programming da kuma mutum zai iya amfani da shi. Sannan kuma mun yi program wanda mutum zai yi amfani da shi ya yi lissafi. A yau kuma za mu yi calculator application, wato irin calculator da muke amfani da ita akan wayoyinmu domin mu yi lissafi. Abinda za mu yi na farko shine za mu yi importing Tkinter. Shi Tkinter library ne wanda yake cikin Python, wanda ake amfani da shi domin mutum ya creating application wanda ke da GUI. Idan muka ce GUI, muna nufin graphical user interface. Graphical user interface ana amfani da shi ne domin mutum ya ga program ɗin shi da ya yi, ya gan shi a zahiri. Wato kamar yanzu duk abubuwan da muke amfani da shi a nan a kwamfutar mu da akan wayoyinmu, wanda za muna da buttons, muna da hotuna, muna ganin me muke yi, mu yi game ne, duka graphical user interface ake amfani da shi. Graphical user interface shine zai sa ka ga gashi nan abu kana abun da kake yi visual, kana ganin shi visually, kana amfani da shi, kana typing, kana sa enter, kana buɗe hotuna, kana danna buttons, duka wa'annan sun faɗo kan graphical user interface. Da haka yanzu za mu yi importing daga Tkinter, library in Tkinter kenan, za mu yi importing komai da ke ƙarƙashin shi. Idan ka sa star a wurin importing, kana nufin kenan import all. Bayan wannan kuma sai za mu yi defining functions ɗinmu. A videos ɗinmu na baya mun yi bayanin menene function. Ana amfani da function ne idan kana so ka rubuta wani code wanda kana so ka kunshe shi wuri ɗaya, so that idan za ka yi amfani da shi nan gaba ba sai ka rubuta code ɗin gaba ɗaya ba. Abinda za ka yi kawai, za ka kira function ɗin da sunan da ka yi saving ɗin shi da shi. Kamar kai saving folder ne da za ka kira shi da sunan da kai saving ɗin shi da shi. Yanzu za mu yi defining abin nan functions guda uku. Za mu yi defining function ɗinmu na farko shine button press. Idan za ka yi defining function, za ka rubuta def, shi za ka yi amfani da shi wurin defining function. Za mu samu function ɗinmu suna button press. Shi wannan function ɗin akwai za mu yi passing argument cikin shi. Argument ɗin shine number num, wato yanzu duk inda za mu yi amfani da button press ɗin, za mu ba shi number da muke so ya amfani da ita. To yanzu ga function ɗinmu na button press. Shi function, wannan function ɗin namu shi ne zai dinga, shi za mu dinga amfani da shi duk muka press wani button na number ko na operator. To shi zai yi wannan aikin da cewa mun danna button kaza, sai ya nuno mana gashi nan ga abin da muka danna. Yanzu a ƙasan function ɗinmu mun za mu sa mishi pass kawai, saboda sai daga baya za mu zo mu ƙarasa shi. Sai za mu yi defining wani function kuma. Shi kuma wannan function ɗin da za mu define ɗin shi shine na equals. Shi kuma wannan function ɗin shi zai dinga kula da calculation. Idan an yi calculation, shi zai yi wannan calculation ɗin. Mun sa mishi suna equals. Shi ma kawai za mu sa mishi pass, za mu dawo kan shi daga baya. Sai za mu ƙara defining wani function kuma. Shi kuma wannan function shi ne clear, wato idan mun gama calculation ɗin muna son mu goge mu ƙara yin wani, wannan function ɗin shi zai kula da wannan. Pass. Gashi nan mun yi defining functions ɗin mu guda uku. Sai abu na gaba da za mu yi shine, sai abu na gaba da za mu yanzu shine za mu yi window. Wato in aka ce za mu yi window wanda shi zai ƙunshi calculator ɗinmu. To yanzu domin mu yi wannan window ɗin, za mu yi creating variable ɗinmu mai suna window, sai mu kira function. Shi wannan function ɗin na tk a cikin Tkinter yake. Duka wa'annan su ne abubuwan da suke cikin library ɗin Tkinter wanda za mu yi amfani da shi. Yanzu variable ɗinmu window, muna son mu sa mishi title. Da haka za mu zo mu ce window.title, sai mu sa bracket, cikin bracket ɗin za mu sa parenthesis, sai mu sa title ɗin da muke so mu sama calculator ɗin, wato sunan calculator ɗinmu da zai nuna a saman calculator ɗin.
Zan rubuta kawai my calculator, za ku iya sa ko me ma kuke so. Bayan title kuma za mu sa ma window, za mu ba window ɗinmu girman da muke so ya zama. Window da geometry, shi ma a cikin bracket, a cikin parenthesis za mu rubuta size ɗin da muke so, 5 times 5, 500 times 500, sorry, haka muke so size ɗin window ɗinmu ya zama. Sai kuma abu na gaba shine za mu ba window ɗinmu color ɗin da muke so. Window dot configuration, shi duka su colors sun faɗo. Kun gashi yanzu, gashi na under configuration na da background, border. So duk wani kwalliyar da zaka ma window ɗinka, a ƙarƙashin configuration za a yi shi. Yanzu mu kuma muna son mu canza background ɗin ne, za mu sa mishi gray. Yanzu gashi nan. Sai abu na gaba shine za mu rubuta window.main loop. Wannan shine zai dinga sa idan muka danna, idan muka yi running application ɗinmu, shi zai fidda window ɗin namu ya fito, kuma window ɗin namu ya tsaya har mu yi abin da muke so mu gama da shi. Yanzu bari mu yi running wannan code ɗin mu gani ya window ɗinmu zai fito. To kun ga yanzu ga window ɗinmu nan. Wannan shine window ɗin da muka creating. Ga shi sunan shi my calculator, ga shi size ɗin shi kenan 500 by 500, kuma mun sami shi color gray. Yanzu sai mu koma mu fara creating abubuwan da muke so su fito a cikin window ɗin. Amma kafin mu yi wannan, za mu zo mu yi creating variable. Wannan variable da za mu yi creating, za mu samu shi equation text. Shi wannan variable ɗin shi zai ɗauki abinda equation ɗin da muka danna, shi zai ɗauki wannan equation ɗin, equation text ɗinmu. Da haka yanzu daga farko za mu bar shi empty, mun sa parenthesis kawai, ba mu rubuta komai cikin shi ba. Da haka za mu bar shi empty, ba komai a cikin shi kenan a yanzu kenan, sai nan zuwa gaba. Sannan sai kuma za mu yi wani variable, shi kuma equation label. Shi kuma label shine abin da zai dinga nunowa cikin, za mu fidda wurin da zai duk abin da muka danna zai fito. Idan muka yi pressing button, muka yi pressing duk number da muka yi pressing inda zai fito daga sama. So shi wannan label din shi zai ɗauki wannan abin da za mu danna da zai fito, shi zai dinga ɗaukar shi yana updating ɗin shi, da abin da muka danna ya fito. Idan kuma mun goge mun sa wani, ya ƙara updating ɗin shi, ya sa ya fito mu gan shi. Da haka yanzu equation label ɗinmu za mu string variable kawai za mu bar shi. Shi ma wannan function ne da cewa zai ɗauki variable of type string kenan. Sai shi label ɗin namu, za mu yi defining variable shi ma mai suna label. Wannan variable ɗin namu shi zai ɗauki wannan function ne shi ma wanda yake under tkinter. Label ɗin namu zai zamanto window ne. Kun ga ɗazu mun yi window wanda ya ƙunshi calculator ɗin mu gaba ɗaya. Yanzu za mu yi ƙaramin window kan wannan window ɗin namu kuma da muke da. Window ɗin namu zai ɗauki text variable. Text variable da zai ɗauka shine equation label. Kamar yadda na gaya muku, shi equation label ɗinmu shi zai dinga updating abin da zai dinga fitowa akan label ɗinmu. Sai font ɗinmu za mu sa shi ya zama Consolas, sunan font ɗin kenan. Akwai font kala-kala. Size ɗin font ɗinmu zai zama 20. Sai background ɗin label ɗinmu za mu ce white. Sai girman label ɗin namu, idan muka gama code ɗin muka run in, za ku gane da me nake nufi da label.
Label girman zai zama, za mu sa, bari mu sa 24. Height ɗin shi za mu sa 2. Sai za mu zo nan mu sa label dot pack, wato ya muna sa muna label ɗin mu ya daidaita shi yadda zai daidai da window ɗin mu. Gashi nan label dot pack. Bari mu yi running sai ku ga menene label ɗin namu. Kun ga yanzu wannan gashi nan farin wurin shine label ɗin mu. Da haka duk wani abun da muka danna a calculator ɗin mu a nan cikin farin zai nemo. Yanzu shi equation label shine zai dinga updating me zai dinga nunowa akan nan label ɗin. Bari mu ci gaba. To yanzu abin da za mu yi shine sai mu zo mu ce mu sa buttons ɗinmu akan calculator ɗin. Kada ku manta, duk abin da muka yi nan yana cikin wannan window.main loop, shine ƙasa. Mun fara shi daga farko ne saboda mu yi running calculator ɗin namu ku gani. Da haka komai da za mu yi yana tsakiyar window.main loop. Yanzu za mu yi creating frame. Frame ɗin shi za mu yi wanda zai ɗauki buttons ɗinmu. Frame ɗin shi ma zai zamanto window ne, kamar yadda kun ga muka yi window farko shine babban window ɗin. Sannan muka yi label ɗinmu, shi ma window ne ƙarami. Yanzu kuma za mu yi wani frame, shi ma wani window ne. Frame ɗinmu window ne, za mu ce frame.pack, shi ma a yi centralizing ɗin shi a kan wancan babban window ɗin namu. Yanzu sai mu fara defining buttons ɗinmu. Za mu fara da button 1. Button ɗin variable ne muka creating yanzu, sunan variable ɗin namu button 1. Button ɗin namu za mu yi amfani da wannan function ne button. Button ɗin namu a cikin frame yake, na ɗaya kenan. Sannan kuma text inda muke so button ɗin namu ya ɗauka is 1, da haka zai nuna 1 kenan. Sai height ɗinmu da muke so button ɗin mai zama, za mu ce 4. Sai width ɗinmu za mu ce 9. Sai for girman font ɗinmu da muke so na button ɗinmu za mu ce 35, sorry, equals 35. Sai command, wato button ɗin me zai yi. Yanzu abin da muke so button ɗin mu yayi shine ya gaya ma program ɗinmu cewa an yi pressing button 1 kenan. Da haka za mu yi amfani da wannan function ɗin namu na sama, wannan function ɗin namu button press. To kun ga daga baya za mu zo za mu yi defining button ɗinmu, za mu ba shi aikin da zai yi. To yanzu idan muka ba shi aikin da zai yi kenan, inda ba wannan mun yi wannan function ɗin ba, da kenan duka abin da za mu rubuta kan shi sai mun zo mun rubuta ana. Amma kun ga saboda mun riga mun yi function ɗin, abin da za mu yi kawai shine za mu ce ma command ɗinmu kawai ya san cewa ya je ya ɗauko wannan function ɗin button press, sai ga argument ɗin da muka ba da na number, cewa an yi pressing number 1. To yanzu mun gama da button ɗin farko kenan. Bari mu yi running ku gani. Oh, sorry, ba mu ƙarasa ba. Za mu ce button 1 dot grid. Za mu gaya mishi inda muke so ya sa button ɗin. Muna so ya sa shi a row 0 column 0. Nan muke so ya sa mana abu. Bari mu yi running ku gani. Kun ga gashi nan, ga button ɗinmu nan 1. Yanzu saboda aikin mu ya sauƙi, za mu yi copying wannan, sai mu yi pasting ɗin shi. In ya so sai mu gyara shi for duka sauran buttons ɗin. Zan ta pasting ɗin, in ya so daga baya sai in zo in gyaggyara for kowane button ɗin, a sa mishi nashi, sa mishi number ɗin shi.
Za mu yi button na number daga 1 to 9, sannan za mu yi na plus, minus, division, multiplication, za mu yi na point, za mu yi na equal to, sannan za mu yi na clear. Yanzu kun ga wannan shi ne number button 1 ɗinmu na number 1. Yanzu za mu zo wannan, za mu zo kawai mu canza. Kun ga mun canza sunan variable ɗin yanzu button 2. Wurin text ɗin za mu canza shi zuwa 2, sannan kuma nan wurin button press function ɗin za mu maida shi 2. Sai nan wurin row ɗinmu, button 2 ɗin namu zai zama 2. Sai kuma nan wurin button dot grid za mu maida shi 2. Wurin row ɗinmu muna so 2 ɗin mai zama 2 akan row 0 amma akan column 1. Sai mu zo wannan na 3, shi ma za mu canza shi. Text ɗinmu za mu canza shi ya zama 3, button press shi ma zai zama 3 kan row 0 har yanzu amma column 2. Sai 4, haka duk za mu caccanza duka na har yanzu kan row 0 amma column 3. I'm sorry, column 3. Sai yanzu 4, oh sorry, 5. Text shi ma mu canza shi zuwa 5, button press 5, nan button grid 5. Yanzu za mu koma sabon row, row 1 column 0. Sai 6, nan ma 6, nan 6, nan ma 6. Sai yanzu row 1 muke amma column 1. Sai 7, nan wurin text ɗin shi ma mai da shi 7, nan ma haka 7. Muna nan kan row 1 amma yanzu column 2. Sai muna da 8, haka za ka bi duka caccanza 8. Yanzu kan row 1, a row 1 muke ko? A column 2, yanzu column 3. Sai 9, 9, 9, ok, nan ma 9. Muna kan, ok, yanzu za mu mai da shi, muna son ya zama row ɗin mai kowanne da column uku uku. Yanzu za mu row 2 kenan, za mu je column 0. Yanzu sai 0, 0, nan ma 0, nan ma row 2 column 1. Bayan 0 sai point. Za mu canza sunan wannan mu maida shi point, sunan variable ɗinmu. Za mu maida nan point, full stop kenan. Nan ma haka, nan ma mu maida shi point. To yanzu a row 2 muke ko? Row 2 column 2. Sai wannan shi kuma plus, za mu canza sunan variable ɗin zuwa plus. Shi zai ɗauki plus sign ɗin mu kenan. Plus, za mu zo nan shi ma plus, za mu yi wannan da shi plus. Yanzu a wani muke? Row 2 muke, column 3. Sai na gaba shine minus, nan ma mu maida shi minus. Sai wurin text ɗinmu minus, button press ɗinmu minus. Yanzu muna za mu je row 3 column 0, sai divide. Nan ma haka, nan ma divide.
Row 3, column 1. Yanzu bari mu ƙara copy, mu ƙara pasting wanda muka yi ba su isa ba. Yanzu sai bayan wani mai multiply a multiply, yanzu multiply, shi ma nan multiply. Multiplication ɗin muka manta asterisk ne shi ake amfani da shi wurin multiplication a Python. Yanzu row 3 muke, column 2. Sai bayan wannan sai za mu yi equal to sign, equal to, equal to. Za mu canza wannan shi ma equal to. Yanzu row 3, column 3. Okay. Yanzu sai na gaba shine clear. Na gaba shine clear. Sun yi mama na cire wannan da clear kawai rage muna clear. Ba wannan shine function ɗin mu, clear. To yanzu wannan variable ne muka creating, clear. Clear. Yanzu a okay, abin da muke so rubuta shine nan clear. Yanzu a okay, kafin wannan equal to ɗin namu a nan wurin ba button press za mu yi amfani da shi ba, wannan function ɗin za mu yi amfani da shi. Da idan muka ce button press kenan zai nuna equal to, cewa an danna equal to. Shi button press ɗin abin da yake shi duk abin da ka danna zai nuna shi a cikin label ɗinka cewa ga abin da ka danna. Amma abin da muke son equal to ya nuna shine ya muna calculation. Don haka za mu yi amfani da function ɗinmu da muka creating a nan mai suna equal. Ga shi nan equals, shi za mu yi amfani da shi. Da haka za mu zo wurin command ɗinmu sai mu canza wannan command ɗin namu, mu mai da shi command equal to equals. Wannan za mu cire wannan bracket ɗin. To yanzu idan ka danna equal to, wani command ɗin zai je ya yi amfani da wancan function ɗin na equals, wanda shi ne zai yi wannan lissafin. Na clear ɗin mu ma za mu cire wannan lambda ɗin, za mu ce command ɗin mu equal to clear, function ɗin mu clear. Bari mu canza mu wannan suna saboda a samu bambanci kar abin ya haɗe mana. Clear label. To, buƙatar shi a nan. Sai muna son clear ɗin mai zamanto a ƙasa kuma shi kaɗai shi kaɗai. Da haka nan za mu cire frame, za mu sa window, window muke so ya zama. Sannan kuma za mu cire wannan tunda yanzu shi kaɗai ne, sai mu amfani da clear label dot pack. So yanzu bari mu yi running ɗin shi mu gani. Yanzu kun ga gashi, ga calculator ɗinmu ya kawo mana. Yanzu abin da za mu yi shine yanzu za mu koma mai defining functions ɗinmu yadda idan muka taɓa buttons ɗinmu za ya nuna kuma ya muna calculation. Yanzu za mu koma kan functions ɗinmu. Muna da functions guda uku. Muna da button press, wanda shi yake nuna abinda Shi yake ɗaukar number da muka yi pressing har ya nuna ta kan label ɗinmu. Muna da equals, wanda shi zai calculation. A wancan program ɗin da muka yi na baya, mu muka yi function ɗin da yake yin calculation, muka gaya mishi cewa ga ya haɗa wannan number idan aka danna plus, ya rage wannan number idan minus. To yanzu amfani da tkinter, shi tkinter shi zai muna wannan calculation ɗin. Da haka kawai za mu ɗan bashi wasu bayanai ne. Sai muna da function clear. Shi kuma clear shine zai goge abin da ke kan label ɗin yadda idan muka gama za mu yi clearing idan muna son mu yi wani calculation. Yanzu za mu zo mu cire wannan pass ɗin so that mu yi defining a function ɗinmu. Abin da za mu fara yi shine, kun san a nan mun yi creating wasu variable, ga su a nan, ga su nan guda biyun nan, da equal in equation text wanda ba komai a cikin shi, kawai string ne, ba komai, ba rubutun komai, sai equation label. To yanzu wannan su za mu yi amfani da su a cikin function ɗinmu. Yanzu a nan za mu ce global equation text. Idan aka ce global kenan ana so a kira wani variable wanda ba a cikin equation, ba a cikin function yake ba, yana wajen function, ana son a kira shi a yi amfani da shi cikin function ɗin. Za mu ce equation text, mun kira shi kenan wannan variable ɗin. Yanzu abin da muke son equation, kusa equation text ɗin ba komai a cikin shi dama. Yanzu a cikin wannan function ɗin na button press, abin da muke son equation text ɗin ya zamanto shine ya zama kuma equation text plus string num. Yanzu muka ce string num, shine wannan number ɗin da muka yi passing cikin function ɗin, ita ce nan da aka yi pressing. Duka button ɗin da kai pressing, in ka pressing number one, number one, one kenan nan, in two kai pressing kuma me kai pressing. To yanzu wannan number ita ce nan a cikin function ɗin muka mai string. Da muka mai da ita string, ita muke son ta zama, to ita ce equation text ɗinmu. Equation text ɗinmu kenan. Kun gane? Yanzu shi wannan equation text ɗin namu, abin da yake yi shi ne, da muka equation text shi zai ɗauki me muka danna. So yanzu idan muka danna 1 kenan, equation text kenan kaɗai wannan da muka kira equation text. Idan kuma mun ƙara danna wani abu, yanzu kenan zai haɗa wannan equation text ɗin da muka danna da kuma wanda ke muka danna daga farko kenan, da na biyun da na farko. Yanzu idan muka zo ga calculator muka danna 2, ya ɗauki wannan equation text ɗin 2 zai nuna shi. Idan muka danna 3, to kenan yana nan, ba wai zai canza equation text ɗin da muka danna ba na 2 ya goge sa 3, a'a, zai bar wannan 2 ɗin, sannan sai ya ƙara da 3 kenan. Shine wannan string number, ya ƙara da number da aka yi pressing. Idan aka yi pressing 2, tana nan zai nuna an yi pressing 2, zai nuno a label ɗinmu. So idan kuma aka ƙara pressing 3, ba wai zai canza 2 ɗin na mai 3 ba, a'a, zai bar 2 ɗin, sai plus kuma button da aka ƙara pressing, sai ya haɗa su su biyu nuna su kenan. Shine abin da wannan layin yake yi. Sai abu na gaba shine, bayan ya nuno mana wannan layin, sai muna son shi kuma equation label, wanda shi aikin shi shine shi ke canza abin da ke kan label ɗin. Equation text shi zai riƙe abin da za a ba label. Da haka equation text ɗin mu za mu yi setting ɗin shi, za mu sa shi kenan akan kuma me ke kan equation text. Yanzu equation text shi zai riƙe number. Kowace number ce muka danna, kowane button ne muka yi pressing, kowane ba number, kowane button muka yi pressing, equation text shi zai riƙe shi, zai yi storing ɗin shi. Shi kuma equation label shi ne zai ɗauki wannan abun da ke cikin equation text ya sa shi a label. Kun gane? Yanzu daga nan cikin button ɗinmu, button press da yake da argument number kenan, duk za a yi amfani da button press, za a ba shi number.
Yana buƙatar number da za a bashi. To, sai muka a cikin function ɗin sai muka kira global variable equation text, wato variable ɗin da ba a cikin function ɗin mu yake ba, yana wajen function ɗin mu, amma muna so mu kira shi mai amfani da shi, sai muka kira shi, gashi ne, global equation text. Ko in kun tuna a baya, equation text ɗin mu mun yi declaring ɗin shi as a variable kuma ba komai a cikin shi. Duk abin da muka yi pressing, equation text ɗinmu shi zai riƙe shi. Yanzu idan muka yi pressing 2, equation text ɗinmu zai riƙe 2 ɗin, shi ne a nan. So idan muka ƙara pressing kuma wani number, to equation text ɗinmu zai haɗa wannan wanda ya riƙe na farko da abin da muka ƙara dannawa kenan. Idan ya riƙe su, ya yi storing ɗinsu. Sai kuma na equation label da set. Shi kuma equation label, abin da yake shi ne shi ke sa mi za a sa cikin label ɗinmu. Label ɗinmu inda muka yi farin nan, so that duk abin da mutum ya danna nan zai fito. To equation label ɗinmu shi ke ciwo, shi ke sa mi zai fito a cikin label ɗin. Don haka yanzu mun ce equation label ɗinmu mun yi setting ɗin shi, ko shi zai nuna ko ma ne abin da zai nuna shi ne ko ma me ke cikin equation text ɗin, shi equation label ɗinmu zai nuna. Shi ne wannan function ɗin namu na button press, wato ni aka danna, wani button aka danna. Shi wannan function ɗin namu abin da yake yi kenan, ya nuna wani button ne mutum ya danna akan calculator ɗin shi. Sai yanzu function ɗinmu na equals. Sai yanzu function ɗinmu na equals. Shi ma function ɗinmu na equals za mu kira equation text as a global variable, tunda ba cikin class ɗin yake ba, ba cikin function ɗin yake ba, sorry, global variable equation text. Sai yanzu shi za mu kira global variable equation text. Muna son total ɗinmu, inda shi zai yi totaling, zai muna calculation. Muna son total ɗin ya zama to string ne. Sannan kuma za mu kira yanzu wani function wanda shi wannan function ɗin a cikin Tkinter yake, kawai akwai shi, amfani za mu da shi, ba mu za mu yi define ɗin shi ba. Sunan shi eval. Shi zai muna wannan calculation ɗin da kan shi, ba sai mun rubuta code ɗin da zai calculation ba. Abinda muke so ya muna evaluate, muna calculation ko ma me ke cikin equation text, shi muke so ya muna calculating. Idan ya calculating, sai ya ajiye mana shi a cikin variable ɗinmu mai suna total. Sai shi kuma equation label ɗinmu, muna son mu setting ɗin shi ya zamanto ya nuna mana abin da ke cikin total, wato ya nuna mana shi akan label ɗinmu. Da haka za mu setting ɗin shi total, da haka shi zai nuna mana kuma menene total ɗin namu. Sai equation text ɗin namu ya zama total. Sai yanzu za mu yi defining function ɗinmu na clear. Shi kuma wannan function ɗin namu, abin da yake yi shine kawai idan aka danna shi, kuma me ke kan label ɗin ya goge shi. Da haka shi kawai abin da za mu yi shine muna son za mu kira global variable equation text. To sai muna son, sai idan muka kira shi, muna son equation label ɗinmu za mu setting ɗin shi set, za mu setting ɗin shi to empty string, ba komai a ciki kenan. Da haka zai kawai goge, zaman to is empty. Sai equation text ɗinmu shi ma ya zama empty, empty string, ba komai a cikin shi. Yanzu mai calculator ɗin mu kenan. Amma kafin mu je mu run ɗin shi, akwai abubuwan da ya kamata mu kula da su. Shine yanzu idan bari mu running ɗin shi yanzu. Ga shi, sai muka ce 23 plus 87 equals.
To gashi nan, bari za mu iya zuwa mu goge. Yanzu idan a ce muka zo yanzu muka ce 20 divide by 0, menene answer? Kun ga yanzu ya ba mu error saboda ba a iya divide 20 by 0, 0 zai yi ba. Yanzu mu ce clear. Yanzu mu aje wannan gefen. Yanzu idan muka zo kawai muka danna random abubuwa muka ce equal to, kun ga shi ma ya ba bai komai ba, ya ba mu wani error daga nan ƙasa, shi kuma ya ce syntax error. To yanzu za mu koma mu sa a calculator ɗinmu da cewa idan mutum ya yi wannan makin a ce ba da error, sai ya nuna maka a calculator ɗinka cewa abin da ka yi ba daidai ba ne. Da haka yanzu nan wurin equal to ɗin namu za mu zo daga nan mu ce try, wato zai fara gwada wannan ya gani. Kar ku manta da indentation. Kun ga yanzu function ɗin, in kun lura duka akwai indentation. To shi zai fara yin wannan ya gani. Idan ya yi wannan, in ya yi, shi kenan. To amma idan kuma abin da aka bashi ba shi ba ne, to sai ya zo ya except. Yanzu za mu ce except. Za mu fara da error ɗinmu na farko wanda ya ce muna gashi nan zero division error. Kun ga division by zero, shi za mu zo mu fara aiki kan shi. Za mu ce except zero division error, gashi nan. Abinda muke so ya yi shine equation label ɗinmu, wato abinda zai samu a cikin label ɗinmu, za mu yi setting ɗin shi ya rubuta mana arithmetic error. Abinda muke so ya rubuta mana kenan label ɗin. Equation text ɗin shi kuma zai zamanto ba komai a cikin shi, tunda ba wani calculation da za a yi. Za ka zai zamanto kawai empty string. Na ɗaya kenan. Sai na biyu wanda muka yi ba mu syntax error, wannan da muka daddanna kawai operator sai muka sa equal to. To yanzu shi ma za mu yi handling ɗin shi. Ce except, shi ma syntax error. Idan muka zo, ga shi nan syntax error already akwai shi. Sai mu ce yanzu equation label ɗinmu zai zama, za mu setting ɗin shi, equation label ɗin za mu setting ɗin shi ya kawo syntax error. Haka za mu setting equation label ɗinmu set syntax error as, okay. Oh, sorry. Okay, mun yi setting equation label, sorry ko equation text ɗin ne za mu setting ya zama kawai empty. Equation text equal to empty string. Shi ke. Yanzu wannan zai kula mana da matsalar da muka samu, wannan error ɗin. Yanzu bari mu je mu run ɗin shi. Ga shi nan. Yanzu idan muka ce 20 divide by 0, muka ce equal to, kun ga arithmetic error, ba mu da error daga nan ƙasa, kun gani? Idan muka dawo yanzu muka yi clearing, ce yanzu division equal to, kun ga shi nan nuna mana syntax error. Shikenan, mun gama calculator application ɗin. Kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing, kuma ku yi subscribing to wannan channel ɗin. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.